Duk wanda musiba ta same shi, ko da da ya manta, yanzu ya haka: Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musib, Allahumma ajurni fi musibati. Allah ka bani lada akan wannan musiba. Wa akhlif li khairan minha, kuma ka canza mun da wanda ya fi ta alheri. Addu'a ka ta farko ita ce akan ka amfana da wannan abun a lahira. Allah ka ban ladan abun. So dan aka tara maka ladar wata musibar, sai ga sanadiyar ta ne ma zaka je aljanna. Sai kai fatan da duk kai musiba ce ma ta same ka. Ko kuma mizanin ka ya zo ya yi daidai da daidai, kai kuma baka yi wani aikin da zai haura sama ba, ka rasa yadda za ka yi, sai a ɗauko wata musibar da ta same ka. Wannan ba aiki ba ne. Sai a ce ai ranka ya ɓaci saboda ka rasa kaza, sai a kawo ana yi, sai ga saqulat mawazinu. Don haka musulmi shi yasa duk wani abin da ya same shi baya zama asara. To wannan ina kwantar masa da hankali ne da cewa a matsayinsa na mumini, in Allah ya da wannan ba asara ba ce. Sannan ɓangare na biyu kuma, wa akhlif li khairan mina, shine a nan duniya Allah ya maye gurbinsa da alheri. Ana yawan samun mutum ya yi gobaran titi, kuma a wurin Allah irin wannan yana da yawa. Kuna fahimta ko? Idan kana ɗan kasuwa kuma kana so ka ƙara faɗaɗa kasuwarka, kai kuma sai ka wahala, ai sai kuɗinka ya wahala, sai ka narka jari mai yawa. A lokacin da ka narka na ai baka sani ba, Allahu alam. Sannan daga baya ka zo ka ci gaba. Duk wanda ya riƙe kuɗin sa ya ce ba zai shiga cikin risk ba, to ba zai yi kuɗi ba. To haka lahira ma, gwargwadon yanda aka ci na ai, to haka ne al'amarin duniya. To kamar haka ne kai ma Allah zai ƙara maka ne, sai dan cire wani abu. To wannan abun da zai taɓa kan in ka ci jarabawar, sai ga Allah ya zo ya baka. Saboda haka mutum ya yi irin wannan addu'a, ko mutum ya dogara ga Allah, saboda ya kwantar da hankalinsa, duk da cewa musiba ce, amma wata musibar wallahi alheri. Muna yi masa addu'a Allah Ubangiji ya ba shi lada akan wannan musiba, kuma Allah Ubangiji ya maye masa gurbinta da ninkin ba ninkinsa na alkhairi, da kuma dukkan ɗan uwa musulmi waɗanda kowace irin musiba ce ta same su, Allah ya yaye musu, kuma Allah ya maye musu gurbin sa.